أولئك هم شر البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda da ikon shi da ƙaddarawar shi ya dawo da mu a wannan markazin da'awa don ci gaba da karatun littafin Ƙur'ani mai girma da fahimtar ma'anonin shi daidai gwargwado, wanda muke roƙo Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya yi mana muwafaka akan daidai. Muna Suratul Mu'minuna aya ta 102 za mu tashi insha Allah. Sai Allah ya ce mi.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Na'am.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا.
Na'am.
فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم، في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
بعد أن ذكر الله سبحانه وتعالى قيام الناس يوم القيامة، bayan Allah ya ambaci tasawar mutane a filin kiyama, fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalun, babu zumunci ko dangantaka, kuma ba sa tambayi junansu. To sai Allah ya ce faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda aka yi masa awo ma'aunin shi yayi yauni na lada, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan su za su samu babban rabo. Wa man khaffat mawazinuhu, amma wanda ma'aunin shi na zunubi na lada yayi sako-sako babu yauni, sai zunubi suka yi yawa, to fa ulaika allazina khasiru anfusahum, waɗannan su ne wanda suka yi wa kawunansu asara. Khasiru anfusahum, sun yi wa kawunansu asara, fi jahannama khalidun, za su dawwama a wutar jahannama in ji Allah. Idan musulmi ne masu laihi za su daɗe a cikin jahannama, dan khalidun kahurai su suke dawwama a wutar dindindin. Amma musulmai masu laihi in Allah bai ga damar yafe musu ba, su za su daɗe makithina fihi abadan, ma'ana amadan ba'ida, zamani mai tsawo. Talfahu wujuhahumun nar, wuta tana ƙona fuskokinsu in ji Allah. Talfahu tana ƙona wujuhahum fuskokinsu, wahum fiha kalihuna, kuma a cikinta ne za a ƙona su, a toye bakinsu, musamman leɓe na sama da na ƙasa, a ja su a buɗe su, su ne kalihun. Da haka wannan aya tana tabbatar maka da awon sikeli a lahira ɗan uwa. Wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Allah ya ce za mu aza ma'auni na adalci a ranar kiyama. Ma'auni na adalci, dan shi Allah shine adali. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba a zalimtar kowace rai ko mun kankantar abu, shay'an ko mun kankanta shi ba a zalimtar ka. Duk abin da ka zo da shi naka ne, shi za a ce ka auna kuma lada da zunubi. To don haka Idan ladarka ta yawa, to alhamdulillah, fa ulaika humul muflihuna. Idan zunubi yayi yawa, to wannan fa ulaika humul ladzina khasiru anfusahum. Imam Bazzar ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik wanda yake cewa annabin Allah ya ce, iyarfa'uhu ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, Imam Bazzar ya ce Anas dan Malik ya rawaito daga Anas, hadisi ne. Annabin Allah yake cewa inna lillahi malakan, Allah iya da wani mala'ika na musamman, mokilan bil mizan, wanda shi aka wakilta da awon sikeli. Shi wannan mala'ika na musamman ne, shi zai auna bayan Allah sikeli. Fa yu'ta bibin adama, annabin Allah ya ce za a kawo ɗan adam, fa yuqifu baina kifatai mizan, a tsaida ka gaban wannan ma'auni sikelin nan mai baki biyu, a tsaida ka. Fa in saqulat mawazinahu, idan aka ɗauko ladarka da zunubinka aka ɗora kowanne gefe guda kana kallo, mala'ikan nan na musamman nada malakun bi sautin yasma'ul khalaiq, sai mala'ika ya kira da sauti, jama'a kowa zai shi shi a filin kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ida fulan, idan lada ta yi yawa sai ya gaya wa jama'a duk filin kiyama kowa iya ji, sa'ida fulan bin fulan, wane dan wane ya ci nasara, wane dan wane ya rabauta, sa'adatan la yashqa ba'daha abada, cin nasarar da baya taɓewa har abada. Da ya auna ya ga ladarka tafi yawa, shikenan sai ga ji jama'a kowa ji matsayin ka kai babban mutum ne, kayi sa. Wa in kaffa mizanuhu, idan ma'auninka na lada ya sako-sako ba lada, sai zunubi suka yi yauni, nada malakun bi sautin yasma'ul khala'iq, sai yayi kira da sauti, jama'a shaqiya fulan bin fulan, wane dan wane ya taɓe, yayi asara, shaqawatan la yas'adu ba'daha abada, taɓe wadda bai iya samun cin nasara bayan ta kuma. Lakin isnaduhu da'if, malamai suna cewa wannan sanadin hadisi iya da rauni, duba da akwai wasu dalilai da yake cin karo da su. Akwai dalilai da yawa da wannan ruwa take cin karo da su. In ka lura, saboda wanda aka ce zunubi ya yi yauni, ko da ba a yafe masa ba, matsayin shi na musulmi mai imani ɗan kaɗan, in ya shiga gidan jahannama zai iya daɗewa, amma a ƙarshe ina za in ya ida zaman gidan kaso zai fita ya shiga aljanna dindindin. To kaga ba a cewa har abada bai rabota in dai musulmi ne. Da haka wannan iya cikin alama da ta nuna hadisi iya da rauni. Fa inna Daud bin Mujmir matruku, an ce akwai wani Daud bin Mujmir wanda yake cikin ruwaya, shi da ifi ne, ba a karɓa hadisin shi, matruk. Waliza qala fi jahannama khalidun, wannan taɓewar da wanda zunubin shi na awo yayi yauni, Allah ya ce fi jahannama khalidun, ai makithuna, za su zamna a wutar jahannama, da'imuna, dindindin, muqimuna, za su dawwama a ciki, la yaz'ununa, ba za su fita daga ciki ba. Awo dan uwa, ana yi wa musulmi, fasikai da kuma waɗanda suke munafukai. Amma kahuri fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba a tsaida kahuri sikeli dan uwa, saboda bai da aikin alheri da za a dora. Ba a tsaya bata lokaci akan kahuri, kowanne bai da alheri sai sharri. In dai ba musulmi ba ne ka zo lahira, to ba a maka awo dan uwa. Allah ne ya faɗa a Qur'ani. Da haka cewa ba za a auna kahuri sikeli ba gaskiya ne. To suwa za a ma awo? Musulmi da suke da ɓangare guda biyu, akwai ɓangaren alkhairi, akwai ɓangaren sharri, to su za a ma awo. To wanda ladaci ta yi yawa, ko da Allah maɗaukan sarki ya sa iya da zunubai, sai a yafe masa. Idan lada ta yi rinjaye, nan take sai a yafe maka. Cikin wanda za su shiga aljanna karon farko sai a sa ku ciki, ko da ka zo da zunubai, in dai Allah ya sa ladaka ta ɗara zunubinka yawa. Amma idan zunubinka yayi yawa kuma kana musulmi mai lada, to ba za a lalata ma ladarka ba, za a ajiye maka kayanka sai radda ka ida zaman gidan kaso na jahannama gwargwadon laihinka da Allah ya ma shari'a, to sannan sai a fitar da kai a kai ka aljanna, ka yi zaman dindindin a can kuma. Wannan gaskiya ne. Sannan a iya sanya zunubinka an yi awo, ya cancanta ka tai wuta, gashi kai kana cikin liske yan wuta kata-kata, amma sai Allah ya cece ka, ya sa wani ya cece ka, ya sa wani ya noke shi alfarma, dan Allah wani a yahe masu wani a taimaka Allah, wanda Allah ya ba izini sai a cece ka a kai ka aljanna karan farko, tare da cewa Allah ne ya ga dama.
Aqida Ahlus sunna wal jama'a, ko da an yi awo sikelin ka yayi yauni na zunubi, ba ma iya ce ya shiga wuta wajibi kanka. A'a, wannan Allah in ya ga dama zai iya yafe, sai mu ce zai ka shiga wuta in Allah bai ga dama yafe maka ba, amma in ya ga dama zai iya yafe maka abinda ba shirka ba. Amma idan ka zo da shirka da kahuri da mushriki, duk dindindin a wuta, wanda ba a musu yafiya wannan. Waliza qala ta'ala: talfahu wujuhahum an-nar, wallafahu al-ihraq bin nar. Allafahu talfahu wujuhahum an-nar ay al-ihraq shadid, ƙonawa mai tsanani. Fulanin lahaqahu nar, wane wuta ta ƙona shi, talhafahu lahafan, ta ƙona shi tsona mai tsanani. Sai Allah ya ce wahum fiha kalihuna, ai tanqusu tatadalqasu shafatan, tana lashe leɓen su guda biyu, shine kalihun. Wa tankashiful asnan, ta yace haƙoran 'yan wuta su fito a waje. Li'annan nara qad ahraqat shafataini, wuta ta ƙona leɓe na 'yan wuta na sama da na ƙasa, sai su huto haƙora a waje, su ne kalihun. Talfa wujuhahum nar wa hum fiha kalihuna. To me ma'ana kalihuna? Haƙora a waje wanda wuta ta ƙona leɓe guda biyu, kama yushahidu wa iyaz billah, kamar da ka sani. Wa ra'asu shafa bi ba'da shu'i, ma'ana za a kamar yadda ake ƙona malku na kan akuya ko tumkiya, kaga an yace shi, an fidda haƙoran gefe guda, an cire wannan leɓe da yake jikin haƙora na malku. Ai ta harikun nar wujuha haula'i ashqiya, wuta za ta ƙona haƙoran waɗannan leɓen waɗannan mutane a fuskar su. Wahum fiha mutalaqisuna shaqa mushaffatan anil asnan, an lashe, wuta ta lashe leɓen su daga haƙoransu guda biyu, ihraqan shadida, ƙona mai tsanani, kama qala ta'ala: wa tagasha wujuhahum nar, wuta za ta mamaye fuskokinsu, inji Allah, kamar yadda zuwa a surata Ibrahim ko, wa tagasha wujuhahum nar, wuta za ta lashe, za ta mamaye zukatansu. Wa qala ta'ala fi ayatil ukhra: law ya'lamu allazina kafaru hina la yakufuna an wujuhihim an-nar wala an zuhurihim wala hum yunsarun. Law ya'lamu allazina kafaru, inda a ce kafirai sun san cewa hina la yakufuna an wujuhihim an-nara, lokacin da ba sa iya karewa fuskokinsu jahannama, fuskokinsu zafin wuta ba sa iya karewa. Hina la yakufuna an wujuhihim an-nar, ba sa iya kare fuskokinsu daga wuta, wala an zuhurihim, ko bayansu ba sa iya kare ma bayansu gidan wuta, wala hum yunsaruna, kuma su ba a taimakon su, ba a agaza musu. Rawa Ibn Mardawaihi, Imam Ibn Mardawaihi babban malami ne na da cikin manyan malamai, ya ruwaito hadisi an Abi Darda radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi ta'ala, annabin Allah ya faɗa game da wannan ayar, talfahu wujuhahum an-nar, qala talfahum lahaba fatasilu luhumihim ala aqabihim, wuta za ta narke bakinsu da jikinsu, sai zama naman su iya kwarara kamar ƙarhe ya narke ya sha wuta, haka zai riƙa zuba akan ƙahuwansu, naman ya zugunye, su zama jiki ƙwarangwal ba nama, kuma sai a dawo da shi naman a ɗanɗana musu bala'i. Kar ka yi zance to in babu nama a jikinsu ina batun fata kuma, in babu nama to ina batun shan azaba kuma, in babu nama he ƙashi ƙwarangwal to ina batun rayuwa kuma. Wannan tambayoyin duk a duniya kake lissafi, ba lahira ba ne. Lahira ba a wannan tambaya, ɗan uwa. Wasu kuma an hamiman faqatta'a am'a'ahum, za mu shayar da su ruwan zafi, ruwan zafin zai ciccire hanjinsu, in ji Allah. To in hanji ya cire a duniya ana rayuwa? Eh ko a'a? Ba a rayuwa, ɗan uwa. A duniya hanji ya cire ba a rayuwa, ba a rayuwa, komai ya zugunye. To amma a lahira kuma ana rayuwa. Kaga amsar ka ta farko ta fita. Suratul Kahfi mai Allah yake cewa? Wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa.
كالمهل يشوي الوجوه.
Na'am.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Wa in yastaghisu yughathu, in sun nemi ruwa za a ba su ruwa, in ji Allah.
Amma shi ruwan na zafi ne, idan an miƙo za su sha, kahin ya zo baki ya shi wulwuju zai ƙonar da fuska ta ƙone, fuska ta ƙone, kuma za a sha shi haka. Wasu koma an hamiman, a sha da su ruwan zafi, ya shi wulwuju bi isa sharab, tar da abin sha idan ya zama wannan shine ruwan shan 'yan wuta. To wasa'at murtafaqa, tar da makoma idan irin wannan ne. To haka Allah yake cewa a suratul nisa'i, za a yi wa 'yan wuta azaba, a narke fata wannan ta fice. Kullama Allah yake cewa baddalna mu juludan.
كلما أوقدوا نارا.
Ba ita bace, ba ita bace, wannan ma'ida ce. Allah yake cewa za mu yi wa 'yan wuta azaba, mu zugunye fatar su. Kullama nadijat juluduhum.
كلما نضجت جلودهم
Yawa. Baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab.
جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
Allah ya ce idan mun musu azaba, fata ta zube da naman babu, baddalnahum juludan ghayraha, sai mu canza musu fatar da ba waccan ba, liyazuqul azab, dan su dandana azaba, su dandana azaba. Wannan abin sha ne kaɗai, banda abinci fa. Laysa lahum ta'amun illa min dari'in, ba su da abinci sai dare. Dari'i aka ce wani ganye ne mara daɗi, wasu ka ce a'a, ruwan ƙurji ne na 'yan wuta. Duk abin da ka faɗi daidai ne, kowanne malamai sun faɗa. Bai da daɗi kuma makaƙi gare shi, bai haɗuwa, kamar ruwan su guda ya shaƙe wuya yake kuma ya sa maka ƙishirwa. To haka za a ba su, ba su da abinci sai irin shi, ruwan ƙurji kamar ruwan gwalalo na 'yan wuta kuma. To shi za a raka ba 'yan wuta kuma. Ko kai Allah ya kiyaye maka ka shiga, haka za a maka. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, la qadar Allah. Mataki ɗaya ne ka kare kanka wallah, ka ɗau duk abin da aka ce in kai ana kai ka wuta, to kar ka yi shi, shine mafita ka kawai. Dan kar ka ɗauka wasu ne ake zance banda kai, a'a, ka raka kawo zancen tana yawa kana ciki. Idan abincinsu la ya'kuluhu illa, laysa lahum ta'amun illa min dari la ya'kuluhu
ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Suratul Haqa tan ba nan ba. La ya'kuluhu illa al-khati'un.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Ayar da take bayan ta ita nake so. Da haka Allah madaukan sarki yake cewa 'yan wuta idan sun shiga ba su da wani abinci.
خاشعة
Innahu la yu'minu billahi al-azim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, aha, falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un.
فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين.
Ita ce ayar. Ba su da abinci sai gisilin, da gisilin shine ruwan kurji. Haka shi kuma wancan laysa lahum ta'am illa min gisilin shine ruwan kurji na yan wuta, gisilin. Wancan kuma dare shine aka ce wani icce ne mai maƙe wuya, mai shaƙe wuya. Ma'ana yan wuta bala'in kishirwa ake sa musu, da gaske ne fa. Ka yi fatan kar Allah ya kai ka wuta fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman Allah ya tsare shi da wuta. Duk inda ya sallah sai ya addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannama wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Duk inda ya sallah sai ya yi wannan addu'a sannan ya sallama. Kai kuma baka yi, baka ma iya ta ba, kuma kana nan kana jira ka mutu. Annabi Muhammad ya nemi tsari da jahannama sallallahu alaihi wasallam. Babu sallar da zai nafila ko farilla kahin ya sallama sai ya wannan addu'a. Dan me? Dan ya san me ke cikin wutar, an gwada mi. Yace inda kun san irin abin da ni na sani, da kun yi dariya yar kaɗan, kun yi kuka mai yawa. Saboda me? Saboda irin waɗannan abubuwan da Allah ya gaya masa. Sannan irin wannan azaba da Allah ya tanada wa 'yan wuta shine Allah ya ce talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Suna cikin azaba, tashuwu nara fatatalaqasu shafatahu uliya, ta cira leɓansu na sama hatta ta buluga wasu ra'asi, sai ta jashi ta cire ya kawo tsakiyar kanshi, haka leɓen shi na ƙasa, kamar yadda aka ruwaito. Imamu Turmuzi ya ruwaito wani hadisi, duk da cewa iya da rauni, daga Suwaid bin Nasar an Abdullahi bin Mubarak, yake cewa annabin Allah ya faɗi wannan, Duk da cewa hadisi ne iya da launi, shi ma leɓen ƙasa za a ja shi, wuta jahannama ta ja shi ta yi ƙasa da shi, hatta tadriba surratahu, har sai ta kashi cibiya. Leɓen ka na baki na ƙasa a ja ya kai cibiya kamar raƙumi, na sama a ja tsakiyar kanka a buɗe haƙora haka, alaƙa ma azaba a gidan wuta kuma. Haka wannan shine abin da Allah ya faɗa. To bayan an kai su wuta an yi awo, sikelin su na zunubi yayi yawa, Allah bai gadar ya yafe musu ba. An kai su wuta suna shan azaba nau'i nau'i, daidai azaba ma kowa daidai laihin shi. Dan uwa, kar ka ɗauka laihin wane ya na wane azaba iri guda ce. A'a, ba duniya ba muke ba, kamar gidan kaso. Gidan kaso ne za a kwashi mai salolin jika 5 ya sata a kai shi a saka shi, wanda ya kashe mutum a kai shi a gama su wuri guda. Wannan ba adalci ba ne, ba a cikin layin adalci. Mai babban laihi da mai ƙaramin laihi a gama su wuri guda, ba a yi niyyar gyara ba kenan, zalunci ne haka. Da haka wajibi ne idan za a yi adalci, mai babban laihi a mai babban doka, mai ƙaramin laihi a mai ƙaramin laihi, daidai dokar shi daidai laihin shi. To haka Allah zai. Da haka jahannama darakat ne, ɗaya kan ɗaya ne, ɗaya ƙasa ɗaya ƙasa. Wanda yake da zunubi sama kaɗan shine ma'ana mai laihi sama sama shi yake sama, mai babban laihi iya ƙasa, wanda ya fi shi laihi iya ƙasa, har aje na ƙarshen ƙasa mafiya laihi kenan, shine darakat. Ita kuma aljanna wanda yake ƙasa shine yake da ƙarancin lada, wanda yake sama da shi ya yi shi lada, wanda yake sama da shi ya fi shi lada, har na ƙarshen sana su ne annaba da waliyai da siddiƙai, su ne suke firdaus. Fa innaha a'lal janna, ita ce ƙololuwa aljanna, can ne gida annaba da waliyai da siddiƙai da salihai da mutanen kirki. To bayan an ina awon sikeli, 'yan wuta za a kai su wuta, sun cancanta saboda laihinsu, shari'a ta kama su, sun yi laihi a duniya, an gaya musu ko ba a gaya musu ba, dan shine Allah zai tabbatar da su. Sai ce mi?
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
Thumma yuqalu ba'da zalika kullu hadha almuhin, sannan za a ce da su bayan wannan wulakanci da aka yi musu, ala sabili taqri'i wa tawfiq, akan zargi da tabbatar musu da laihi, sai Allah ya ce alam takun ayati tutula alaikum, shin ba a karanta muku ayoyi na ba na Qur'ani a duniya? Ba a muku wa'azi ba? Ya aka kuka zo min da laihi? Zunubi yayi yawa babu lada, ya aka yi? Kana musulmi ka zo da zunubi tari guda, lada yar kaɗan. Alam takun ayati tutula alaikum, ba a karanta muku ayoyi na ba, in ji Allah. Filin kiyama ake danwa, Allah ya zo da kanshi, zuwan da ya dace da shi. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Waji'a yawma izin bi jahannam.
وجيء يومئذ بجهنم.
Yawma izin.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Waja'a rabbuka, ubangijinka zai zo filin kiyama, haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Zuwan da shi ya ba kanshi sani, ya zai zo ban sani ba, ba wanda ya gama kaifiya yadda zai zo ba a sani ba, amma Allah ya ce zai zo filin kiyama, wal malaku saffan saffa, da mala'iku sahu sahu. To taka ta ƙare, ka yarda ko ka yarda, dole ka tabbatar da da gaske ne ake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka sabko ma Qur'ani ya ce zai zo don yayi shari'a tsakanin bayin shi. Ya gama dalilin zuwan ko shi aka turo maka, kace ka shaida shi dan aikin Allah ne, to shi ya ce maka Allah zai zo filin kiyama don yayi shari'a tsakanin bayin shi, kuma zai zo da mala'iku sahu sahu. To a lokacin in an maka shari'a, an maka awo, ka cancanta a ɗaure a jefa wuta, sai Allah ya tuhume ka da cewa alam takun ayati, kai ayoyina a duniya ba a karanta ma Qur'ani ba, ba a maka wa'azi ba, kai baka ji wa'azi a duniya ba, tutula alaikum, ba a karanta muku ba ne, fa kuntum biha tukazzibun, kuka zama kuna ƙaryata su, an karanta muku ko ƙaryata, shi yasa ka zo min da zunubi. Ba a ga maka ba yau duk wanda ya zo da zunubi ya kwatse. Waji a yawma izin bi jahannam, za a zo da wata jahannama a yi gare kinta ga ta can gefe a filin kiyama, mala'iku za su jawo ta, suna ja tana ja, da kyar su kata su tsaida ta. Shi yasa aka ce waji'a, waji'a za a zo, ba a ga ma wanda zai zo da ita ba.
Annabi ya ga maka mala'iku ne, tana da igiya ragwama 70,000, kowace igiya guda mala'ika 70,000 suke jawo ta, da kyar suka kata kiyama, da kyar suka kata fili, aka yi gare kinta gatana a filin kiyama, gefe jahannama gefe, ga aljanna can. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, an maso da aljanna ga masu tsoron Allah kusa, suna ganin ta, ba ta da nesa in ji Allah. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id,
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
an kusanto da aljanna ga masu imani, su suna ganin ta, wuta bata dame su ba, ba abin da ya sharo su da wuta. Su kuma kahuri,
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ.
shi kahuri kuma wuta ta dame shi dan bai da alaka da aljanna. Mai laihi shi wuta kawai yake gandali, ya san laihin shi sai ya biyo ta wuta, ko da musulmi ne, in ba Allah ya ga dama ya fi masa ba. To shine Allah yake cewa a wannan aya, alam takun ayati tutula alaikum, ba ashe ayoyi na ba su zo duniya ba aka karanta muku su, fa kuntum biha tukazzibuna, kuka kasance kuna ƙaryata su, ayi wa'azi ku ce ƙarya ne. Ai fi darid duniya, a gidan duniya, ala alsinatir rusul, a harshen manzanni, fa kuntum biha tukazzibuna, kun zama kuna ƙaryatawa. Wa annahum i'tarafu bi zalika, a lokacin za su gamsu su yarda cewa an musu wa'azi sun ƙaryata, sai nadama, nadama da bata amfani. Wa annahum lam yujibu rusula, su tabbatar cewa ba su amshi wa'azin annabawa ba, lima da auhum ilaihi, abin da suka yi kiransu zuwa gare shi, minal iman, na imani, wa ta'a, da biyayya. Li'anna Allah arada bihim shaqawa, saboda Allah ya kadara musu tabewa. Wa hum yassiruna lima khuliqu law, saboda mi sun Allah ya hode musu aikata abin da ya dan su, shine an yi su dan shiga wuta, sai Allah ya yassara musu aikata abin da suka aikata na 'yan wuta. Falizalika kafaru, shi yasa suka kafarta, wa kazzabur rusula, suka karanta manzanni. Haza taqri'un min Allah, wannan ƙurewa ce daga Allah da zai musu, li ahli nar, ga 'yan wuta. Wa tawfiqan lahum, zargin su ne ake, alamar takabuhu, akan aikin da suka yi, min al-kufri, na kafirci, wal ma'asi, da zunubi, wal muharim, da aika manyan zunubai da suka aikata, allati aw baqatuhum fin nar, wanda suka yi sanadiyar shiga su wuta. Faliza alam takun ayati, shi yasa Allah ya ce ba na karanta ba, an karanta muku ayuna ba. Alam takun ayati tutula alaikum fa kuntum biha tukazzibun, ay qad arsaltu ilaikum rusula, na aika muku wasu wa'azi, wa anzaltul kutuba, na saukan muku littafai, wa anzaltu shubuhatikum wa azaltu shubuhatikum, duk wata shubha na yaye muku ita. Wa lam yabqa lakum hujja, ba ku da hujja a yau da za ku kama uzuri. Dan adam in ka zo filin kiyama ba ka da uzuri, duk inda zaka gewo ka dawo ka ce ga dalilin da yasa ka saba Allah, ba ka da shi. A nan duniya ka iya ba da uzuri, wallahi shaidan ne, wallahi abokai ne, wallahi ne dai ban yi niyya ba, tsotsai ne, wallahi wallahi. Ƙarya kake a lahira kama Allah wallahi wallahi. Rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس حجة بعد الرسل.
Rusulan mubashirina wa munzirina, manzanni sun Allah ya ce na aiko su masu wa'azi, masu gargaɗi, masu jan kunne akan dokata. Me ya dalili ya Allah? Sai Allah ya gama dalilin aiko manzanni da saukar da littafai. Li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul, kar mutane su samu hujja a filin kiyama bayan zuwan annaba duniya sun yi wa'azi, mutane su zo lahira su samu hujja su gaya wa Allah, laula arsalta ilaina rasula lanattabi ayatuka min qabli an nazilla wa nakaza. Allah, inda ka aiko mana manzanni, ka aiko mana mai wa'azi, ai da ba mu tabe ba Allah, laihinka ne Allah, yanzu kaga ka kama mu za kai mu gidan wuta, wannan zalunci ne Allah, baka mana daidai ba Allah, kai ne kake aika mana mai wa'azi bai gaya mana ba, mun ba mu sani ba, yanzu Allah haka za a mana kuma. To ƙaryarka da ƙaryarka, baka isa kai wa Allah wannan jinin ba a lahira. Allah ya riga ya ƙare da kai. Rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Ka iya cewa to ai annaba ba na ba ne, ne annabi Muhammadu ba larabe ne, ne kuma ba larabci nake ji ba, ni ba haushe ne, ba iya larabci ba.
Sai Allah ya ce ai ba gama addini da larabci kaɗai, sai da Hausa. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Fayudillillahu.
فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Wa ma arsalna min rasulin, ba mu taɓa aika wani ɗan saƙo mai isan ma saƙon Allah, illa bi lisani qaumihi, sai da yaren mutanen shi. Kana bahaushe sai a turo ma mai wa'azi bahaushe, ba a turo balarabe yayi larabci ka ce baka gane ba ko, sai Hausa za a gama yadda zaka, kuma ba a kama ka da hujja in baka gane ba, sai an ma sharhi an fahimtar da kai ka gane tabbas hujja ta hau kanka, sai a sake ka kaje ka saba in kana so. Wannan shine Allah ya ce illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Duk annabawa sun zo da yaren al'ummarsu, duk masu wa'azi sun zo da yaren al'ummarsu. Me hikima? Li yubayyana lahum, dan su musu bayani su fahimta su gane. To a lokacin da aka yi bayanin sai mutane su kasu kashi biyu. Fa yudillillahu man yasha, sai Allah ya batar da wanda ya ga dama, dan su suka yi yawa, shi aka fara da su. Dan wanda za su ji wa'azi suke aiki da sun fi yawa, sai aka fara da ambatansu. Sai Allah ya batar da wanda ya ga dama, sai ki ɗauka wa'azi, an mai bayani ya gane sai ya watsi da shi ki aiki da shi. Kaga su suka yi yawa ko? Wa ya hadi man yasha, sai shiryar da wanda ya ga dama ɗan kaɗan, in an gaya musu sai su ɗauka sai aiki da shi. To kai ma kana cikin irin su waɗannan. Da haka wannan aya tana tabbatar maka hujja gare ka ta ƙare. Qad awda'ana al-ayati ad-dalatu ala alaihi, mun bayyana maka ayoyi hujjoji a bayyana a fili ƙarara, kama ja'a fi suratul ukhra, kama yadda Allah ya faɗa a wata aya, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wa ma kunna mu'azzibina, ba mu kasance za mu yi wa mutane azaba in ji Allah, hatta nab'atha rasula, sai mun aika musu ɗan saƙo. Ɗan saƙon nan zai yi wa manzo, zai yi wa annabi, zai yi wa malami mai wa'azi da yarenka kuma. To kaga yadda Allah ya ɗaure ɗan adam da hujja, da in ka zo lahira kana ba Allah uzuri to baka da shi, dan da kayi uzurinka bai hudda ka, nadama ka fata hudda. Ai Allah inda an na san haka ne ai da na gyaru, Allah ina neman alfarma a maida ni duniya. Ka taɓe ka asara inda ka je wannan jawabin, ba yadda za ka yi. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance za mu wa al'umma azaba sai mun aika musu ɗan saƙo ya gaya musu kuma da yarensu. Shi yasa dukkan annaba sun zo da yaren al'ummarsu, kuma dukkan masu wa'azi sun zo da yaren al'ummarsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin ƙarshe sai da zai rasu yake ba al'umma saƙo. Al'ulama warasatul anbiya, malamai magadan annabawa kenan, masu isar da saƙonnin Allah. To su je su gaya maka da yarenka ka fahimta ka gane, sai a barka in kana so. Dubara ta rage ga mai shiga rijiya, ji Bahaushe ko? In an bayyana ma ka gane sai ka ɗauka. To da haka ga su an yi awo, an yi sikeli, sun cancanci shiga wuta, zunubi ya yi yawa. Kuma Allah maɗaukan sarki ya gaya musu, ba an karanta musu ayo suka yi wasa da su suka karyata, to za mu ji uzurin. Sai suka ce mi?
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Ƙalu, sai su ce wa Allah, eh mun ji wa'azi gaskiya ne, an karanta mana ayoyinka, to me yasa ba ku yi aiki da su ba? Galabat, qalu rabbana, eh ya Ubangijinmu mun ji wa'azi, tunda tuhuma su yayi, alam takun ayati tutula alaikum fa kuntum biha tukazibun. A filin kiyama Allah ya tuhume su, ba an karanta muku ayoyina ba ko kareta? Qalu rabbana, ya Ubangijinmu, za su ce ya Ubangijinmu, galabat alaina shiqwatuna, tsiyan mu ta yi galaba akan mu, taɓewar mu, asarar mu ta yi yawa akan mu. Shiƙiwa shaqawa ne, taɓewa, tsiya ita ce shaqawa a larabci. Taɓewar mu, asarar mu ta yi mana yawa, shi yasa muka ki ɗaukar wa'azin. Su da kansu suka tabbatar matsiyata ne fa a filin kiyama a gaban Allah. Ɗan uwa, an yi da shari'a ba inda za su yi wuta, sun tabbatar da su matsiyata ne gaban Allah. Qalu rabbana galabat alaina shiqwatuna, Allah tsiyan mu ta mana galaba, Wa kunna qauman dalina, muka zama mutane batattu. Ai yaquluna, za su ce, ya rabbana, ya Ubangijinmu, tagallabat alaina anfusana, zukatanmu suka yi galaba akan mu, al'ammaratu bisu'i, masu yawan umartar mu da saban Allah, fasarraftna anil haqqi, ita ta hana mu bi gaskiya. San zuciya ya hana mu bi gaskiya. Shi yasa dan uwa, san zuciya da yake zuciyarka wannan, idan Allah ya taimake ka kai ƙarfin zuciyarka, to Allah ya baka kadan shiga aljanna kai tsaye kawai. Fa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Ya isa. Fa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda yake tsoron tsayuwa gaban ubangijin shi, a tsaye ce aka yi awon sikeli dan uwa, filin kiyama gaban Allah aka yi awo, aka yi shari'a. In kana jin tsoron tsayuwa gaban Allah ya maka tambayoyi da muka faɗa jiya, kana tsoron a awon masu keli lahira zunubin kai yauni, to sai ka yi abin da ake so da kai, wani hannafsa anil hawa, ka hana zuciyarka abin da take so. Me dalili? Inna annan nafsa la ammaratun bisu, zuciya mai yawan umarta mai ita ne da saban Allah.
أن النفس لأمارة بالسوء.
Zuciya mai yawan umarta mai ita ne da saban Allah. Dan haka tunda tana yawan umarta ka da saban Allah, sai ka riƙa hana mata abin da take so, to sai ka samu cewa ka shiga mutanen kirki. Yanzu a filin kiyama an tuhume su, ba a yi muku wa'azi ba, sun yarda an yi. To me yasa ba ku ɗauka ba? Shine suka ce taɓe wasu da tsiyarsu ta jawo su. To me ya jawo muku? Son zuciya. Wa tagallabat alaina malazzatiha, jin daɗin duniya da ɗanɗanon zuciyarmu shi ya gallabe mu, wa sha'awatina, da sha'awoyinmu na duniya, wa sayyi'atina, da munanan ayyukanmu, allati afdat bina ila hadal masir, su suka jawo mu wannan matsayi. Ga mu matsayin da aka kawo, an yi shari'a, an ɗaure su, sai gidan wuta ba makawa. Shine suke wa Allah jinini. Wa kunna qauman dalina anil huda, muka zama mutane batattu daga shari'a. Mun gane ta, mun fahimce ta, an gaya mana shari'a, amma muka zama batattu, muka kibi. Bi sababi shiqa'ina, saboda taɓewar mu, wa ta'asina, da saban mu. Rabbana, ya Ubangijinmu, sai suka ce,
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Faƙalu, sai suka ci gaba da jawabi, rabbana, ya Ubangijinmu, alfarma muke nema, akhrijna minha, Allah a fidda mu daga wannan wuta, min hazina, daga wannan wuta, allati talfa wujuhana, wadda take cinye tana kona fuskokinmu. Fa in udna ila ma nahnu alaihi, idan ka maida mu duniya muka sake maka laihi, min al-kufri, na kafirci, wartikabi sayi'ati, da aikata manyan zunubai, fa inna zalimuna, to a lokacin mun yarda mu azzalimai ne. A yanzu da kuke wuta ba ku yarda azzalimai ba ne, sai a yanzu an maido ku. Ka dubi taurin rai na dan adam, wai yanzu yake nadama, Allah in ka maida mu duniya ba na ƙara ba, in na koma na ƙara fa na zama azzalimi, ban kyauta ba. A lokacin da abin da ka min yayi daidai. To a yanzu da aka gaya ma a duniya, kahin ka zo lahira aka gaya maka kiya, sai ka je ka ce a da kai bai wa dan uwa. Fa inna zalimun, ai fa inna mutajawizuna li kulli haddin fi zulm, mun wuce iyaka wajen zalunci in dai mun sake laihi in ka maida mu duniya. Wa nastahiqu bizalika azaban shadida, mun cancanci ka mana azaba mai tsanani, mai mana nufi sama da wannan da suke ciki. Wa zahiru qawluhu ta'ala, zahirin magana, galabat alaina shiqwatuna, ai annar rusula ballagatuhum, cewa manzanni sun isa musu sako, wa anzartuhum, an musu gargaɗi, wa tallat alaihim ayatu rabbihim, an ayatu rabbihim, an karanta musu ayoyin ubangijinsu, hujja ta hau kansu kenan. Walakin ma sabaqa fi ilmin Allah, sai dai abin da ya gabata a ilmin Allah, min annahum shaqa'un azli, su taɓaɓɓu ne tun fil azal. Dama Allah ya halicce su taɓaɓɓu, shi yasa suka yi galabat alaihim shaqawatum, sai taɓe wasu ta yi galaba a kansu. Fa kazzabur rusula, suka ƙaryata manzanni, wa kazzabul wa'az, suka ƙaryata wa'azi, li yasiru ila ma sabaqa fi ilmin Allah, dan su ci gaba zuwa ga abin da Allah ya riga ya kadara, ya san abin da zai kasance gare su shiga wuta, min shaqawatim, na taɓe wasu. Wa naziru qawluhu ta'ala, mai kama da wannan ita ce faɗa Allah da ya ce, innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika La yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Allah ya ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika, lalle waɗanda alƙawalin Ubangijinka ya tabbata a kansu. Kalma nan shine alƙawali da Allah sai ya kai su wuta. To wanda duk alƙawalin Allah na shiga su wuta ya tabbata kansu, Allah ya ce la yu'minuna, ba sa imani. Kuma walau ja'atum kullu ayatin, duk irin ayar da zaka ja musu ka musu wa'azi da hadisi, ba su imani. Shi Allah ya riga ya sani. Hatta yarawul azabal alim, sai sun ga azaba mai raɗaɗi sannan su ce sun yi imani. Ba za su yarda ba sai sun ga azaba. To wanda duk Allah ya kaddara taɓewa, ba yadda zaka yi da shi. Ko ɗan gidanku ne kai, in banda taɓaɓɓe, a yanzu halin da ake ciki, gari yayi zafi, ga talauci, ga zafin rana, ga ƙishirwa, ga yunwa, ga wahala, ga kaza, amma a same ka baka azumin Ramadan, ga dauda ba ko bai gindinka esa kwambulo. In banda taɓewa, wannan wani irin wa'azi za a maka? Kuma talaucin da yake maka yake ɗanɗana maka kuɗa bai ishe ka wa'azi ba. Zahin ranar nan bai ishe ka wa'azi ba. Ƙarancin dukiya da yawan cikin ka bata ishe ka wa'azi ba. Baka yi azumi ba dan tsaba taɓiya, sai lokacin buɗe baki kana ruguwa wajen buɗe bakin musulmi masu azumi. Don Allah, wani irin taɓaɓɓe ne? To irin wannan su ne Allah ya ce duk wa'azin da zaka yi ba su imani hatta ya rawul azabul alim. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika, wanda alƙawalin Ubangiji ya tabbata kansu na azaba, la yu'minu, ba sa imani, walau ja'at kullu ayatin, ko ka zo musu da dukkan ayoyi ba za su yi imani ba, hatta ya rawul azabul alim, sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Qalu rabbana walakin haqqat alaihim kalimatul azabi alal kafir, su ce ya Allah, haka ne, ai an karanta mana ayoyinka, mun ji wa'azi, amma ba za mu yi imani ba. To me yasa? Walakin haqqat kalimatul azabi, alƙawalin azaba ka ta tabbata alal kafirin, akan kahure. Su ba Allah uzuri irin wannan. Da haka shi Allah ya halicce mu masha bamban, ya halicci wasu cikin mu dan wuta, wasu kuma dan aljanna. Kuma Allah ya hore ma kowa aikin da aka yi dan shi. Hadisin Imam Muslim, sahabbai suke wa Annabi tambaya, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, yanzu nan dukkan mu ba wanda aikin shi zai kai shi gidan aljanna, kowa sai dai rahama Allah. Kuma Allah ya riga ya rubuta liskin yan wuta da yan aljanna, kowanne an zaɓa, an ware su wane yan aljanna, su wane yan wuta. Famal amal, to dan me za mu riƙa aiki kuma? Mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi sadaka, mu yi kara, dan me za mu yi taba kama wahala inda an riga an yi list yan wuta, an yi list yan aljanna, kowa an rubuta sunan shi a matsayin su? To famal amal, me zai sa mu riƙa wahala aiki? Sai annabin Allah ya ce i'malu, ku je ku yi aiki, ku kama jikinku, kowa ya aiki alheri. I'malu, ku yi aiki, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi sadaka. Fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Dukkan waɗanda aka yi liskin su ‘yan wuta ko liskin su ‘yan aljanna, za a hore musu aikin da zai kai su wurin da aka rubuta su. Zai ga bai wahala, ɗan aljanna bai jin wahala aikin aljanna. Shine fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowanne za a hore mai aiki da sauƙi akan abin da aka halicce shi dan shi. Idan an halicce ka dan aljanna, sai Allah ya hore ma aikin yan aljanna, baka wahala, baka jin da wahala. Ba ga azumi muna yi ba, ba wahala. Tana yawa Allah ya sa liskin mai yan aljanna, muna fata haka, Allah tabbatar. Mai dan aljanna bai jin wahalar sadaka, bai jin wahalar azumi, bai jin wahalar sallah, bai jin wahalar zada zumunci, bai jin wahalar duk alheri. Amma dan wuta kuma bai iya yi. Yanzu iya nan da talauci da yunwa da ƙishirwa da dauɗa a jikin shi, ba kaya, riga ɗaya ke yawo da ita da tsabar tsiya kamar ƙudaru, amma bai azumi. Kuma bai azumi saboda ɗan wuta ne, kuma aikin wuta yayi mai sauƙi. Bai sallah, bai sallah, bai azumi, ga talauci, ga yunwa, ga dauɗa, ga asara, bai da wurin zama, bai da ko inuwa da zai tsuguna ya sha inuwa. Ya zauna kamar nan, kamar kare, a kore shi, kai je ka, ya koma ce a kore shi. Amma dan tsabar tsiya bai yi azumin ba, bai yi sallah ba, saboda me? Aikin shiga wuta ne aka rubuta liskin shi, yayi mai sauƙi, ba zai iya dan aljanna ba, wahala yake bashi. Fa kullun muyassarun lima khuliqa la, inji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Da haka dan aljanna bai jin wahala aikin aljanna, dan wuta kuma bai jin wahala aikin wuta. Dukiyar shi sai cire ba da milika don shiga wuta, bai matsala, amma aikin alheri bai iya yi. To kowanne Allah zai hore mai aikata abin da aka rubuta liskin sunan shi dan can. Shi yasa suka shaida wa kunna qauman dalina, i'tirafan minhum, sun tabbatar bi dalalihim cewa su batattu ne, haisu la yanfa'uhum i'tirafum, wannan i'tirafi yarda su su batattu ne. Wa kunna qauman dalina, mun kasance mutane batattu, a filin kiyama suke ga Allah. Mala yake cewa la yanfa'uhum i'tirafim, wannan yarda su batattu bai musu amfani, walan nadam, nadama su bata musu amfani. Ka kauli ta'ala fa'tarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabi sa'ir, sun yarda da zunubansu a filin kiyama, fasuqan tir a kora su, muni ya tabbata gare su, li ashabi sa'ir, ga yan wuta. Yarda su da laihi bai hudda su. Da haka wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya sanya. Imam Qurtubi a tafsirin shi yake cewa wa ahsanu ma qila fi ma'ana hazil aya, mafi kyawun abin da aka faɗa ma'ana wannan aya, galabat alaina shiqwatuna, ai galabat alaina lazzatina, neman jin daɗin duniya yayi galaba kanmu, wa ahwa'ana, son zuciyarmu yayi galaba a kanmu, lazzatuna jin daɗinmu, wa ahwa'una da son zuciyarmu. Fasamma lazzat, Imamu Qurtubi ce an ambaci jin daɗi na laziz, wannan kayan morewa, wal ahwa, an ambaci son zuciya, bi shaqawa, da cewa taɓewa ne, li'annahuma yu'addiyani ilaiha, saboda su biyan suna kaiwa ga taɓewa. Kaji fiqh ta Imamu Qurtubi, galabat alaina shiqwatuna, sai malaman tafsir suka ce shiqwatuna ma'ana son zuciyarmu da bin jin daɗin duniya shi yayi galaba ya hana mu bin wa'azi. Neman jin daɗi shi ana bin wa'azi da son zuciyarmu. Kallon fina-finai son zuciya ne, sauraren waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe son zuciya ne, cin daɗi na haram son zuciya ne, duka son zuciya ne, shi ya hana mu ayoyi mu ɗauki wa'azi. To Imamu Qurtubi ya ce ashe bin son zuciya da son a ji daɗi a duniya ta hanyar haramun an ambace shi shine taɓe wanda ya kai su. To dan kai ka yi hankali. Kama kala ta'ala innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ya kawo wannan aya kan hujja. Me yasa mutum yake cin dukiyar mara? Ya cinye ta don ya ji daɗi. Dan ka sha wahala ka ci dukiyar mara, dan ka ji daɗi ka yi facaka da ita. To sai Allah ya ce wuta kake ci. To haka idan kana jin daɗi na hanyar haram, kana neman dukiya ta hanyar haram dan ka ji daɗi kar ka yi talauci, to Allah ya ce ka taɓe, za ka zo lahira ka ce kai taɓaɓɓe ne. Walizalika qala ta'ala, shi yasa Allah ya hakaito mana, faqalu suna cewa kuma rabbana rabbana akhrijna minha, ya Allah a fidda mu daga cikinta.
أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Rabbana ya Allah akhrijna minha, a fidda mu daga gidan wuta, fa in udna, in mun koma laihin mu nada akai mana wa'azi muka kiya, fa inna zalimuna, to mun zama azzalimai. Sai Allah ce mi?
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Na'am.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا. يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Qala khsa'u fiha, sai Allah ya ce kai ku man shiru, ikhsa'u fiha ai in ku sufiya, ku zamna a ciki, wala tukallimun, kar ku sake mun magana, ku man shiru. Ikhsa'u ai wanzajaru inzijar kilab, aka yi musu tsawa irin tsawar da ake makare, haka aka yi musu. Wankusu fi nari jahannam, ku zamna a ciki, wala tukallimun, kar ku sake mun magana, fi sha'ani khurujikum mina, cewa wai a hudda ku ku koma duniya, in kun ƙara laihi wai kun zama azzalimi. Wa zai mai da ku duniya? Ku mun shiru, wala tukallimu, in ji Allah, ku mun shiru. Fi sha'ani da'awatikum ila dunya, kuna cewa wai a maida ku duniya. Iksa'u, ku zamna a ciki.
Anna ahlan nari yad'una rabbahum, ai 'yan wuta za su kire ubangijinsu, fa yaquluna, su laka cewa rabbana akhrijna minha, Allah a maida mu duniya, fa in a huda mu daga wuta a maida mu duniya, fa in udna ila ma la yardika, in mun yi aikin da bai yarda da kai ba, baka yarda da shi ba, ba'da ikhrajina minha, idan ka hudo mu daga gidan wuta, fa inna zalimuna, mun zama azzalimai. Wa anna Allaha yujibuhum, sai Allah ya ba su amsa wannan ayar, ikhsa'u fiha, ay imkuthu fiha, ku zamna a ciki, wala tukallimuna, kar ku sake mun magana, wala tukallimun, kar ku sake mun magana, ai imkusu fiha khasi'ina azillina sagirina haqirina, kuna kaskantattu wulakantattu. Innama tuqalu lil haqir azzalil, in an ce ikhsa, zamna, ma'ana maulakantacce, kamar da za a ce kai zamna imin shiru. Kaga wannan ba ga mutumin kirki, mutumin kirki ba a ce mai kai zamna kai mun shiru kan sake magana, wulakanci ne wannan. To haka Allah zai kwabe yan wuta a wulakance kamar yadda ake wa kare. Wa hadha khuruj minan nar, neman cewa a fidda su daga gidan wuta, dalabu qad bayyana Allah ta'ala, sun nemi fita daga gidan wuta a maida su duniya su sauya hali, amma Allah ya kareta su, kuma Allah ya ba su amsa idan sun nema a maida su duniya ba a amsa musu. Shi yasa Allah yake cewa kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, duk inda suka nema a fidda sai a maida su ki, ba za a fitar da su ba. Rabbana akhrijna minha, ya Allah a maida mu daga gidan, a huddo mu daga wuta a maida mu duniya. Fa ujibu, aka ba su amsa a wannan ayoyin namu, ikhsa'u fiha, ku zamna a ciki, wala tukallimuna, kar ku sake mun magana, inji Allah. To sun faɗa a suratul sajada, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan ghayra allazi kunna na'mal. Sai aka ba su amsa a wannan ayar a suratul sajada har yanzu, walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ba su amsa a dai surar, ya Allah mun ji mun gani mun yi laihi ba mu kyauta ba, absarna wa sami'na farji'ina, a maida mu duniya Allah, na'amal gairar lazi na'amal salihan, za mu aikata aikin kware wanda ba shi muka yi da ba, mun yi kuskure Allah. A dai surar sajada kin sai Allah ya ce a ba batun koma, walakin haqqal qawlu minni, ai alqawli na riga ya gabata ya tabbata, na riga na alƙawli duk wanda ya zo lahira bai koma duniya, kuma ku kun zo lahira ba alheri. La'am la'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma, sai na cika wata jahannama da aljannu da yan adam kahurai kenan. A suratul mu'min sai Allah ya hakaito wannan magana tasu, qalu rabbana amatta nasnataini wa ahayayta nasnataini fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Ya Allah ka raya mu rayuwa biyu, ka kashe mu kashewa biyu, da babu mu sai ka yi mu ka raya mu, kuma daga baya ka kashe mu, kuma yanzu ka sake raya mu filin kiyama. Shine rayuwa biyu da aka yi, shine kuma mutuwa biyu, da babu kuma aka yi ka, aka sake kashe ka kuma aka sake raya ka, da babu kai aka yi ka, matacce ne aka yi ka, rayuwa da mutuwa ɗaya sun samu, sannan ka mutu mutuwa biyu ta samu, rayuwa kuma ka taso filin kiyama rayuwa ta biyu ta samu. To shine suka yi wa Allah tabbas abin da ya musu ya kyauta, suka ce fata rafana bi zunubina, Allah mun yarda mun malaihi ba mu kyauta ba, amma fa hal ila khurujin min sabil, Allah akwai hanyar fita a hudda mu daga nan. Fa ujibu, sai aka ba su amsa a cikin wannan sura dai har yanzu, sai Allah ya ce mi zalikum bi annahu iza du'iya Allah wahdahu kafartum, ai laihinku a duniya in an ambaci sunan Allah sai ku kafirce, wa in yushrak bihi tu'minun, in aka yi wa Allah shirka sai ku amince. Fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir, hukunci na Allah ne mai girma, mai hikima, mai ilimi maɗaukaki, shi ya muku hukunci cewa ko ƴan wuta ne. Irin wannan kuma ya faɗa a wata ayar kamar yadda aka ba su amsa a suratu Zukhruf, suka ce wa nadau ya maliku liyaqad alaina rabbuk, ya Ubangijinmu ya maliku mai gadin jahannama, sunan mala'ika mai gadin jahannama shine maliku, shab ɗinsu kenan. Akwai sauran mala'iku masu kula da jahannama, Babban su shine Maliku. To za su ce ya Maliku, ya kai mala'ika Malik, ka roƙi Ubangijinka liyaqdi alaina rabbuk, Ubangijinka ya hukunta mana mutuwa, liyaqdi alaina al-mautu, ya hukunta mana mu mutu a nan. A gidan wuta suke ce su mutu, Allah ya zarta musu mutuwa. Liyaqdi alaina rabbuk, Ubangijinka ya kashe mu a nan mu huta. Fa ujibu, sai a ba su amsa, innakum makithuna, ku ba za ku mutu kuma ku za ku dawama a ciki ba fita. To haka zaka ji inda suke tambaya suna ba ana ba su amsa, sai tambaya kamar suratul Fatir, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra allazi kunna na'mal. Fayujabuna, sai a ba su amsa, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-naziru. Wa hum yastarikhuna fiha, suna kururuwa a jahannama, suna uhu, yastarikhuna kuwa, suna uhu, rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, akhrijna, a fidda mu daga wuta, na'amal ghayra allazi kunna na'amal, za mu je duniya mu yi aikin da wanda ba mu yi da ba, aikin na kirki za mu yanzu, mun gano kuranmu. A wannan sura Fatir sai Allah ya ba su amsa, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar, ba mun ba ku rayuwar da ta ishe ku wa'azi ba kuka ɗauka wa'azi, mun raya ku, rayuwar kada ta ishe ku wa'azi. Wa ja'akum an-naziru, kuma mai wa'azi ma ya je muku. Ai malamai suka ce Annabi Muhammad ake nufi sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce Qur'ani ne ake nufi, wasu kuma suka ce horin gashi hurhura ita ce mai wa'azin. Duk wanda ya hurhura to ya kamata ya ji tsoron Allah. Fazuqu wa malil zalimin min nasir, ku ɗanɗana azaba, azzalimi bai da mataimaki, ba mai taimaka ma. To haka Allah zai ga musu a suratul Fatir. To irin waɗannan tambaya za su yi ta wajen mutuwa a maida su duniya, a jinkirta musu. Za su zo filin kiyama su yi ta, in sun shiga wuta ma ba su daddara ba sai sun sake nema a maida su duniya. Amma duka za a riƙa ba su amsar da bata gyara su. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa idza arada Allahu alla yukhrija minhum ahadan, idan Allah ya yi niyyar kama mai laihi ya kai shi wuta, to ba zai fidda shi min jahannama daga jahannama. Ghaira wujuhahum wa alwanu, sai gayyara wujuhahum wa alwanu, sai Allah ya canza fuskokinsu da kuma launinsu, a canza su. Fa yaji'u ar-rajulu min al-mu'min, sai wani mai imani ya zo, Allah ya ce je ka ceto ga wanda ka samu. Fa yashfa'u, sai nemi alfarma, Allah a yahe ma waɗannan. Fa yaqulu ya rab, fa yaqulu, sai ce man anta, waye kai? Fa ya kharju, fa yaji'u ar-rajulu fa yanzuru fa la ya'rifu. Ya Allah a bani alfarma a ceci suwa ne, Allah alfarma a yahe masu wani suwa ne. Sai a ce ka san su, eh, so je ka gani in ka gane su. Kafin ya zo sai a sauya fuska yan wuta, in ya zo sai kasa gane su, fala ya arifu adam minhum, bai gane kowa cikin su saboda an sauya fuskar. Baratana ya ce da wannan da wannan ya gane su. Yaquluna rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun, qala khsa'u fiha wa la tukallimun. Sai ce me? Innahu kana fariqun min ibadi.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Thumma qala ta'ala muzakkiran lahum bi dhunubihim fid dunya, sannan Allah zai ce musu bayan ya gaya musu laihinsu na duniya da suka yi, wa ma kanu yastahzi'una, da irin izgili da suka yi bi ibadihi almu'minina, da masu imani, wa awliyaihi, masoyan shi. Fa qala ta'ala lahum, sai Allah ya ce da su, innahu, ai al'amarin yadda yake, kana fariqun min ibadi, ai akwai wasu tawaga cikin bayina a duniya, yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, faghfir lana, Allah kai mana gafara, warhamna, Allah kai mana rahama, wa anta khairur rahimina, Allah kai ne mafi alherin masu rahama. Ai innahu kana fi dunya, ai a zaman ku na duniya, fariqun kabirun, akwai jama'a masu yawa, min ibadi mu'minina, cikin bayina masu imani, ma'akum, kuna rayuwa da su, fi duniya, a duniya, yaquluna bi ikhlasin, suna faɗi da tsarkake zuciya, wa raja'in rahmati, suna neman rahmata. Hum, qala Mujahid, Imam Mujahid yake cewa hum sahaba, su ne cikin sahabbai, Bilal, kamar Bilal, wa Khabbab bin Arad, da Khabbab bin Arad, wa Suhaib, da Suhaib Rumi, wa fulan wa fulan, ya zana min ad-du'afa'il muslimina, cikin musulmai masu rauni. Wa kana Abu Jahl, wanda Abu Jahl ya kasance, wa ashabu, da magoya bayan Abu Jahl, yastahzi'una bihim, suna musu izgili. Sai Allah ya gaya musu, su kahure da makamantansu, innahu kana fariqun min ibadi, akwai wata tawaga cikin bayina a duniya, yaquluna, suna cewa, rabbana amanna faghfir lana dhunubana, ya Allah mun yi imani, kai mana gafara, warhamna, Allah ka ba mu rahamarka, wa anta khairur rahimina, kai ne mafi alkhairu masu rahama. Fattakhastumuhum.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري. حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Wannan bayin nawa masu imani, masu neman gafarata da rahamata, madadin kuma ku yi kamar su, amma ba haka ba, fattakhastumuhum sikhriya, sai kuka riƙe su abin yi wa izgili, abin wa sharri, hatta an saukum zikiri, yi musu sharri har sai da ya mantar da ku ambaton sunana. In shagaltum bil istihza'i, kuka shagalta da yi musu izgili da sharri, bihim, suka shagalta, an zikiri, daga ambatona, ba ku karanta Qur'ani na, ba ku tuna sunana, ba ku tuna girmana, kuna ma masu imani zikiri a izgili. Wa kuntum minhum tadhakuna, kuna yi musu dariya, in kun gansu kuna musu dariya a gidan duniya. Wata gamazuna, kuna musu gamzu, kuna hararen su, kama kala ta'ala, innal ladzina ajramu kanu minal ladzina.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Wa idza marru bihim.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Innal ladzina ajramu, lalle masu laihi inji Allah, kanu minal ladzina amanu yadhakuna, sun kasance suna ma masu imani dariya. Mai imani in yauce ya mai dariya, to mai laihi kenan, wanda mukin Allah, wanda Allah ya tsana, sai ya masu imani, aikin Allah, masu aikin Allah dariya. Wa iza marru bihim, in sun wuce kusa da su, ya tagama, sai su harare su, suna musu harare na reni, kallon suna musu kallon banza ne su. Law kana ha'u law kana khairan ma sabaquna ilai, wai waɗannan ne ya Nuhu, wa ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi. Mu masu binka ba mu ga sai wanda suke masu ra'ayin ƙauyenci, wanda ba san ciwon kansu suke bin ka Nuhu. Kawurai ne suke ga Nuhu magana, suna wa masu imani izgili. Haka kawuran Maka suka tare suka cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ba za mu zauna tare da kai ba in dai waɗannan talaka suna zama da kai. Mu gaskiya mun huce zama da su, ka kore su in kana so mu zauna da kai. Ba yadda za a yi mu zauna cikin talaka matsayata, ba mai kobe da mulkin mu da kuɗin mu mu zo mu zauna. Shi yasa tsarin Allah, dukkan annaba da suka zo mabiyansu talaka ne. Kuma a nan in ka tara waɗannan masu sauraron wa'azi da masu wa'azin, ba mai maganin miliyan sai kaɗan daga ciki. Duk wanda yake fada miliyan ko 'yan miliyan, to da wuya ka gan shi gaban wa'azi a zamani ko sama da ita. Bantana mai miliyar, mutumin da ya mallaki miliyar ya zauna a mai wa'azi, a ba ƙarya kake. Yace zai zauna da miliyar a mai wa'azi akan mi? To wannan shine ka'idar Allah tun annabawan da ba zamanin ka ba ne. In kana so ka auna duk inda ake wa'azi, Ramadan da fa ake, ka je ka duk inda ka gani fada ban mai mallakan miliyan wurin tarin wa'azin wannan, sai ɗaya daga cikin ko ɗaya ɗaya daga ciki. In ka hudda wani da wani ba su da yawa, amma da wuya ba a rasawa, amma ƴan kaɗan ne ɗan uwa, ƴan kaɗan ne, ba ka samu da yawa. Duk wanda ya ɗara miliyan shi iya jin arziki ba matsala, bai da lokacin zama wajen wa'azi. In ya gama masu wa'azin gani yake matsayata ne. Duk ta haka aka yi, kuma a yau ma haka, kuma gobe ma haka za a yi. Dan kar ka ɗauka an daina yi, a haka za a yi har tashin kiyama. Ƙa'ida kenan, haka Allah ya kadara. Duk annaba izgili da sharri da aka musu, mabiyansu talaka ne. Shi yasa duk wanda suke kuma ana ma masu aikin alheri dariya. Wa kuntum minhum tadhakuna fattakatumuhum sikhriya, kun riƙe su abin wa izgili, hatta an sauku zukiri, kuka mance da ambaton sunana, kuka mance da azabata. Wa kuntum minhum tadhakuna, kuna musu dariya. Inni jazaituhum al-yawma.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, ni zan musu sakamako da aljanna dalilin haƙuri da suka yi.
Su masu imani wannan masu ce Allah imin gafara, Allah imana rahama, to ni sun kun musu izgili sun yi haƙuri. Inni jazaituhumul yawma bima sabaru, zan ba su lada aljanna dalilin haƙuri da suka yi. Jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizuna, lalle su ne masu samun babban rabo a wajena, shine gida aljanna. Imamu Qurtubi ke cewa wa yustafadu min haza, ana samun fa'ida a wannan aya, at-ta'zir min as-sukhriyati, kashe da ya izgili, wal istihza'i da sharri, bid'afa'il masakin, da masu raunin miskinai, min al-muslimin, cikin musulmai, wal ihtiqarihim, da izgili da wulaƙanta su, wal iza'i alaihim, da cutar da su, wal ishtigali bihim, ka shagalta fi ma la yughni, abin da bai dame ka ba, ka bar su da talaucin su su bauta Allah su, ina ruwanka da su? Amma kana musu sharri, kana musu dariya, to za ta tike kanka. Fal yawmal ladzina amanu min al kuffari yad'akun alal ara'iki yanzurun.
اليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون.
Alal ara'iki yanzurun. Hal thuwibal kuffaru.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Sai Allah ya ce fal yawmal ladzina amanu min al kuffari yad'akuna, a yau ne masu imani za su yi wa kahurai dariya ranar kiyama. Inni jazaituhum al yawma bima sabaru annahum humul faizuna, zan masa sakamako na aljanna, kuma za su yi dariya ga kahurai, su yi dariya. Hal Allah yake ta fal yawmal ladzina amanu min al-kufari yad'akun alal ara'iki yanzurun, suna bisa kujeru na salon salon a aljanna, suna kallon kahure cikin azaba, suna dariyar su, suma sun rama. Hal suwiba, shin an yi sakamako? Hal suwiba, shin an yi sakamako al-kuffar ga kahurai illa ma kanu ya in ba aikin da suka yi ba? Shin akwai sakamako da aka yi makawurai in ba aikin da suka yi ba? Wani aiki ne aka yi musu sakamako? Dariya da suka yi masu imani a duniya ita ce masu imani suka musu dariya a lahira. Sakamako ne aka musu, shine suwe bakin sakamako. To kaga shine aka yi musu wannan. Wannan ayoyi da muka karanta akwai bayanin tabbas akwai sikeli da za a yi awo a lahira, sai ka yi ƙoƙari ka cika sikelin ka da lada. Sannan a wannan ayoyin an gaya maka yadda mutum zai nadama ya nema a maida shi duniya, amma wannan nadama ba ta amfani, ka gyara tun kahin ka ji. Sannan a waɗannan ayoyin za ka ji wanda ya zo lahira da rashin imani zai nema Allah ya cece shi, amma Allah ya tutse shi. Ikhsa'u fiha wala tukallimun, zamna kar ka kara mun magana, a kwabe shi, wannan wulakanci ne, ka kiyaye kanka da shiga irin wannan. Sannan a waɗannan ayoyi akwai fa'ida cewa izgili ga mai imani musulmi zai rama gare ka gobe kiyama, dan zai ma dariya yadda ka mai dariya a duniya dan imani shi, kai ma zai ma dariya a lahira dan kahurcinka. Sannan akwai falala ta haƙuri wanda sakamako da Allah ya ba 'yan aljanna bima sabaru annahum humul faizuna, dalilin haƙurinsu su za su samu babban rabo. Da haka mai haƙuri shi ke samun babban rabo a lahira. Wa ma yulqa illa allazina sabaru wa ma yulqa illa zu hazin azim, sai mai samun babban rabo shi yake iya haƙuri. Allah ka sa mu cikin masu haƙuri. Muna roƙon Allah amfana da mu abin da muka ji, ya sanar da mu abin da zai mana amfani, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon banta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya mana mafuka kan daidai. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am. Tambaya. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Musulmi ya auri ahlul kitabu, gaskiya ne musulunci ya halitta cin gadon musulmi. A'a, auren musulmi ya auri ahlul kitab gaskiya ne musulunci ya halitta, amma malamai suna cewa bai kamata ba. Idan akwai 'ya'yan musulmi ba su da aure, ka je ka nema ka aura. Albani da aka musu irin wannan tambaya faɗa ya sosai, babban Albani Allah ya shi su da rahama. Yace wace irin fitina ce musulmi za a kai ga matan musulmi ma suna neman aure babu, ka zo ka aure ahlul kitab a yau zamanin da muke ciki, me ya kai ka fitina irin wannan? To amma dai a halacci ya halitta. To batun gado, babu gado tsakanin musulmi da kafiri, babu gado. Ita ba za ta ci gadon shi ba, shi ba zai ci nata ba. Tunda mai hadisi ya raba, Al-muslim la yarisul muslim al-kafir wala al-kafir al-muslim. Musulmi bai cin gadon kafiri, kafiri bai cin gadon musulmi, ko da aure ya gama su. Cikin dalilai da suke hana cin gado akwai bambancin addini. Da ita da shi addini ya bambanta? Amsa mu ce iko a addini ya bambanta, to ba gado tsakaninsu. Wallahu a'lam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar amsar da ake ba amsar da ake ba 'yan wuta lokacin da suke roƙon a dawo da su.
Na'am. Eh. Eh, roƙa a da su duniya.
Wannan amsar qalat khsa'u fiha wa la tukallimun da kuma wa nada maliku ya tafi qala innakum makithun.
Aha. Eh. Eh.
Da ita wannan mala'ika Maliku ne zai faɗa musu, shi zai faɗa musu haka, wancan Ubangiji.
Eh. Wancan kuma Allah da kanshi zai ga musu. Shi da kanshi zai ce ku zamna a cikin ta, kar ku sake mun magana. Wannan kuma mala'ika suka kai kuka tunda sun roƙa Allah ya saurare su ya kiya. Wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Sun nemi alfarma wajen Allah ya ce su mushiru. An hana su magana. To yanzu ai bai hana su magana da mala'ika ba. Sai su koma wajen mala'ika su nemi alfarma. Ya Maliku, ka roƙi Ubangiji ko ya tabbatar da mutuwar mu kuma mu mutu mu daina shan wannan azaba. Sai Maliku shi ma ya maida musu amsa irin wanda Ubangiji ya gaya musu. Gaskiya ne.
Malam, wannan ya nuna cewa su ma 'yan wuta za su ga Allah kamar yadda 'yan aljanna za su ga kowa
Ha, bai nuna haka ba. Bai nuna haka ba. Yan wuta ai ba za su ga Allah ba, gani ko da sun ganci ganin ba zai zama musu ba. Wannan matsala ce ta filin kiyama. A filin kiyama kowa zai ga Allah ko kuma masu imani ne kaɗai. Amma a gidan wuta ‘yan wuta ba su ga Allah, amma sun ji maganar shi. Kamar yadda malamai suka ce a filin kiyama ma kafurai za su ji magana Allah ba za su gan shi ba. Saboda min innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Wannan ‘yan wuta ake zance. To amma kahin a shiga wuta, kahin a shiga aljanna, a taron filin kiyama Ubangiji zai zo don yayi shari'a tsakanin bayi. To a lokacin ‘yan wuta da ‘yan aljanna a dunkule ake wuri guda. Kuma Allah ya zo don yayi shari'a, shin kowa zai gan shi? Shine malamai suka kasu aƙalla kashi uku. Wasu suka ce eh, kowa zai gan shi. Wasu suka ce a'a, kowa ba zai gan shi ba sai masu imani. Kowa ba zai gan shi sai dai ya ji maganar shi. Wasu suka ce a'a, masu imani sun gan shi, wasu ba za su gan shi ba marasa imani. Da haka kowanne da tashi fahimta. A filin kiyama ba ka iya yanke doka guda ka ce a gani ko ba a gani ba, amma in wuta ganin su ko filin kiyama bai zame musu rahama, ko sun ga Allah a filin kiyama zai zame musu azaba. La yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Su waye masu wannan? Mutane ne da Allah ya sa suka yi laifi. Allah ya sa sun yi laifi, Allah bai tsarkake su, bai ganin su ganin na rahama, bai kallon su kallon rahama, bai musu magana.
الذين يكتبون
Da haka suna da azaba mai raɗaɗi. To kaga ko da sun ga Allah ganin bai zama musu rahama. Amma ɗan aljanna ganin Allah ya fi aljanna daɗi. In dai ka shiga aljanna babu abin da kake fatan samu sai ganin zatin Allah. Shi kawai kake so ka gani. Da ka ga zatin Allah to daɗin aljanna ma ya huce. Yanzu ganin zatin Allah ya fi daɗin aljanna, ya fi aljanna daɗi. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Annabi Muhammad ya ce ziyada hiya an-nazaru ila rabbi ta'ala subhanahu wa ta'ala, au kama qala. An-nazaru ila rabbi, ganin zatin ubangijinsu. Annabi ya fasara ziyada kin. Shi ya fasara hadisin Bukhari ya inganta dan uwa. Da haka ganin aljanna, ganin Allah ya yi komai daɗi. Cewa ba a ganin Allah a lahira ga kahure ne a gidan wuta, wannan ba sa gani. Cewa Allah zai musu magana, sun ji magana amma ba sa ganin shi. Saboda aya suratul Tatfif ko innahum an rabbihim yawma idzal la ma'jubuna. An kare su daga ganin Ubangiji, ba za su gani ba. Wannan yasa ƴan aljanna su gan shi su ji daɗi, ƴan wuta a haramta musu ganin shi saboda su sha wahala. To wannan shine ka'ida. Amma sun ji magana shi ko? Wannan shine gaskiya. Da waccan aya ta suratul Zumar, wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. A can sai ya ce mi?
حتى إذا جاء
Hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum.
سلام عليكم عند الجنة.
A ta yan wuta nace maka.
أوكي، ألم يأتكم
Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Qalu bala walakin haqqal qawl haqqat kalimatul azabi Alal kafiri.
ولكن
Wannan magana Allah ce gare su ko? Alam taku abu ana abu me ya ana karanta yanzu?
Wasiƙan ladina kafaru.
Alam taku ta'tikum ayati Tutula alaikum fa kuntum biha tukazibun.
تتلى عليكم.
Wannan ta surata hajji ce, ba ita ba nake nema.
ألم يأتكم رسل منكم.
Ta Zumar wanda na karanta ta yanzu. Allah shirye ku wallahi.
ألم يأتكم
Yanzu na karanta ayata ta yadda Allah shirye ku. Allah da kanshi yake ce musu alam ta'tikum rusulun minkum, alam ta'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo muku ba.
رسل منكم يتلون عليكم آياتي وينذرونكم ويتلو عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا.
Yatlu alaikum ayati shine mahalli shaddamiri kin zaka duba. Ayati tutula alaikum ayati, wa yake magana wannan? Mala'ika ya ce ayati, magana Allah ce wannan. Su wa yake ma magana? ‘Yan wuta, ‘yan wuta su wasiƙan lazina kafaru ila jahannama zumar. Su ake gaya ma wannan. Ba a muku wa'azi ba, a karanta muku ayoyi na ba? Sai su ce eh an karanta, Allah mun yarda, mun yi ba daidai ba. To kaga sun ji magana Allah amma ba za su gan shi ba, saboda ganin shi rahama ce a aljanna. Amma a wuta ba za su gan shi ba saboda ba za su ji daɗin ganin shi ba. Wallahu a'lam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu ba Allah ne tambaya ce.
Na'am.
Mutum ya tashi da azumi sai balaguro ya kama shi.
Eh, wani ba Allah ke tambaya ya tashi da azumi bulaguro kama shi, daidai kenan. Sai kama hanya can in ya ce ya tabbata ya ga wahala zai a bulaguran shi sai ya ci abinci. Ya yi guzurin ruwa da abinci da duk abinci da zai tahiya. Ya yi tanadi kar ya ci. Sai ya tabbata hanyar bulaguro ta kama, bulaguro ya tabbata an kama hanya. Idan ya tabbatar gaba in yayi wasa zai ji wahala, to ba sai ya kai wahala ba, ya wahala ci abinci kafin wahala. Amma idan bulaguro irin na kar ne da sanyinta da komi nan zuwa Agadas, a ka da azumin ka yafi. Ka share barcinka a ciki kawai kana ana talayin ana buga ka kan rami, kana ta jin daɗi sanyi iya kai ka lahiya launi kana azumi ba wahala yayi. Tambaya, mutumin da yake bulaguro da yin azumin shi da ajiye azumin shi wanne yayi? Idan zai yi wahala ya ajiye yafi, idan ba wahala ya yi azumin yafi, shine amsa. Ya danganci da wahala, yanayin bulaguran, wahala kawai ita take sa ajiye azumi. Me dalili akan wannan amsa? Allah shirye ku. Nan mun sha karatu hadisai annabi iya bulaguro iya azumi, sahabbai suna bulaguro tare da annabi, wasu suna azumi wasu ba sa yi. Nan mun sha karanta wannan matsaloli, ya kamata mu riƙe su wannan. To dan me sahabi yake ce maka wanda suke azumi ba su zargin marasa azumi, wanda ba su azumi ba su zargin masu azumi, saboda kowa san jikin shi, kowa san lahiyar shi, kowa san kai shi ko. Da haka wannan ita ce amsa. Har mu ma haka ne. Kuna cikin kar kaga wani bai azumi, kar ka zarge shi, kar ka ce kai baka da imani, wannan kar sanyi gare ta kuma kana ci abinci, tana wa cin jiya bai ci abinci ba. Bulaguran baka san shi wani iri ba ne, wani hali yake ciki. Tana yiwa in ya tayi bai azumin nan ba, ta yi gyara shi. To amma idan kai kuma ka iya yi kai azumin idan babu wahala, shi ya fi gyara ka. Wallahu a'lam. Ko wanda ya fara tambaya na bari ila ya haƙuri ga mu.
Sujjadar tilawa.
Sujudu tilawa
Ba za a yin ta bayan sallar lokacin da ba a sallar nafila ko ba alwala.
ƙwarai da gaske. Eh, ko ba arwala. Wannan yana gabe na muka karanta matsala ana yin ta ba arwala, ba sai an dubi gabas ba, ana yin ta ko da lokacin hani na sallah. Ai ba sallah ba ce. Malikiya ce suka ce sallah ce, shi yasa suka ce sharuɗan sallah sharuɗan sujudu tilawa. Gaskiyar magana sharuɗan sallah ba sa hawan sujudu tilawa, dan ita sujudu tilawa ba sallah ba ce. Da sujudu shukuri da sujudu tilawa ba sai an dubi alƙibla ba, ba sai an yi arwalla ba, ba sai an yi biyu ba, ɗaya ce za a yi kawai. Kuma kana tsaye za ka faɗi ka kai goshi ƙasa. In tilawa kake a tsaye, daga tsaye kawai ka kai goshi ƙasa. In sujudu shukuru ce, labari mai daɗi ya zo maka naka ko na ɗan uwanka, sai ka kai goshi ƙasa kawai, godiya ga Allah, shikenan ka biya sako. Kuma ba dole ya ka duba alƙibla ba. Wannan shine gaskiyar magana, kuma shi ya fi hujja. Imam Ibn Hazm az-Zahiri ya yi kace-kace da Malikiya a littafin shi Muhalla, cewa duk wannan sharuɗa na sujudu tilawa da sujudu shukur da suka ce sallah ce, ci ba su da alaka. Sallah babu Fatiha, sallah babu rukuyi, Sallah babu sujada ɗaya, an taɓa sallah sujada ɗaya? Sujada ɗaya tilo ce ba. Ba fatiha, ba sujuda, ba ruku'i, ba komai illa kawai sujuda wannan ɗaɗin da aka ba ce mata sallah. Duk sharuɗan sallah ba su hawan sujudu tilawa. Wannan matsala ita ta aifan mana kaga ba mu yi sujudu tilawa, ba mu yi, musamman mu da muke nan malikawan da ke jabba ne malikawan ma na malikancin namu. Sujudu shukur ba ka taɓa ga wanda ya sujudu shukur ba. Yanzu na dukkan mu ba wanda ya taɓa samun farin ciki, abin da zai mana rai daɗi, ko naka ko na waninka. Annabi da an bashi labari mai daɗi sai ya faɗi sujada iya tsaye kawai, kuma ba dole ba sai ya duba alƙibla. A'a, sujada kawai ake so, ko ina duba, ka kai goshin ƙasa kawai shine muhimmanci. Wannan shine gaskiyar magana. Allah shirya da mu. Wallahi wannan sharadin da malikiya suka sa shi yasa sun kashe mana gwiwa. Mutum a kama farin ciki kai ta jin daɗi amma baka sujada shukur. Hadisi ya inganta, annabi ya yi, sahabbai sun yi, ya faɗaitar da mu a yi sujudu tilawa ma haka. Allah shirya da mu. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wata ƙarin abu ne muke so mu ga wannan karatun da muka yi, mun karanta ayoyi da bayanan da ake kafirai ne ke ma musulmi izgili.
Na'am. Eh. Kware da gaske.
A ƙarshe sai aka samu irin bulala da Allah ya musu hukunci kanka.
Kware.
To yanzu muna son wanda ɓangaren musulmi ne suke ma musulunci kuma izgili, kamar wanda ke ma geme da ɗage wando da yawaita sallama.
Eh. Wando izgili. Eh.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, ga salamu alaikum na ya taho. In da kai wa mutane sallama wanda annabi ya ce ka yi ka sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, to yanzu sai an ma suna assalamu alaikum. To shi musulmi ne sakamakon shi izgili da yake a musulunci, sakamakon shi ɗayan biyu ne. In ma ya zamanto ridda ne izgilin da yake ya kai shi ridda, to kaga wannan ya shiga liskin kahurai da muka yi magana a kansu, ya koma sai ya yi sabo kalmar shahada ya musulunta. Dalili ayar da ta zo a Qur'ani suratul Tauba, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ka je ka dubi dalilin saukar ayar. Munafikai ne suka tsaya baya an da daga yaki, annabi da sahabbai masu imani a gaba, sai munafikai suke zance, ka gansu can gaba ba su da komai sai san ci, masu babban ciki, sai a gaggabe da dariya, ha ha ha, da su ce he tsoro, da an ga abokan gaba he tsoro. Munafikai a ƙarshen baya, musulmai a gaba tare da annabi suke, munafikai suke ba sahabbai sharri, masu babban ciki, masu son a ci, masu tsoro, masu kaza, sharri ne ana dariya. Sai Allah ya saukar da aya ga annabin Allah, sai ce a kirawo su. Da aka kira su suka ci, haba ya rasulullah, ya za a yi mu zage ka, mu zage sahabbai? Ai mu zance ne na rage hanya kawai, muna dariya muna raha ne. Sai Allah ya ce ka gaya musu, abillahi da Allah, wa ayatihi da ayoyin Allah, wa rasulihi da manzan Allah, kuntum tastahzi'una, kuke izgili. Allah ya ce ai abu, annabi ya ce ai abu, ai kuma kai izgili. La ta'taziru, kar ku ba da uzuri, kad kafartum ba'da imanikum, kun yi ridda bayan da kuna da imani. To kaga wannan shaida kenan. To in ma ya zama kuma ya zama fasiki mai saban Allah, idan izgilin nashi ya kai bai kai kafirci ba. Misali, iyaye wa mai geme izgili ba dan geman ba, a'a, iya mai izgili dan ya rena shi. Idan ya yi izgili dan gema kuma geman yama izgili, to shi zai kai shi ridda. Dan ka duba abubuwan da suke sa mutum ya ridda, al-istihza'u bima ja'a bihim Muhammadu sallallahu alaihi wasallam au kama qala, izgili da wani abin da annabi Muhammad ya zo da shi na addini, to yin ridda ne shi, iya cikin abubuwan ridda. In abin da annabi ya zo da shi na doka kama izgili, ridda ne. Shi geme doka ce daga annabi, in geman kama izgili to ka koma na layin farko, ridda ne. Amma in mai geman kama izgili don wani yanayi na rayuwar shi, to wannan kayi fasikanci, baka kyauta ba, sai ka shiga cikin liskin innal ladzina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina. To kaga hukuncin shi nan, innal ladzina can suratul buruj me yake cewa? Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu Falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Wannan a matsayin fasiki, ba kafiri ba. In ya izgili ga masu imani ba kafurci ba, ba abin bai kai shi ridda ba. To zai iya kaiwa wuta in bai tuba ba a matsayin shi na fasiki. Wanda zai wa musulmi izgili dan wata ibada da yayi, to wannan kafurci ne in dai ibada ta saka mai izgili. In dai ibada ta saka mai izgili, dokar Allah, mace ta sa hijabi ta rufe jikinta, sai kake mata izgili, ka ganta nan ɗan Boko Haram ce, ka ganta nan kamar hankaka, ka ganta nan ɓarauniya ce. Ai duk mata masu hijabi masu lihin ido su ne ɓarayi. Yanzu me yasa kake ce mata ɓarauniya? Dan ta sa hijabin kawai? To wannan radda ne. In dai hijabin ne yasa kake mata sharri, dan ka tsane shi, dan Allah ne ya ce ai, kenan ka tsane dokar Allah da Annabi Muhammad ya zo da ita, shi wannan radda ne, ko da kana musulmi ka wuta. Amma idan wani abu ne tsakaninka da ita, ba hijabin ba kake mata izgili, a'a, kana mata izgili ne dan wata matsala tsakaninka da wannan mai ibada, ko geme, ko ɗage wando, ko sa hijabi, ko wani abu dai makamancin wannan, sai kake mai izgili, to wannan ka tabbata fasiki muke in Allah. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah bai shirye da fasikai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل قراءاتنا وصدقاتنا وسائر عباداتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.